Yawan da muke da shi a arewa, muna so mu zama irin abun da yara ke kira butar, ma'ana kashin baya. Lokacin da aka zo ana maganar ribibin siyasa da zaɓe da waye, wani ɗan siyasa, distinguished Senator Kawu Sumaila, aka yi fira da shi, ya ta ishara. Isharar da yake mana, yana nuna mana Senate President ya zama musulmi ya fi mana alkhairi fiye da mu ce muna da vice president musulmi. Aka kasa fahimtar wannan karatu. Mutane sun manta abin da ya faru tsakanin Atiku da Obasanjo yana vice president. Aka gefantar da shi gefe, in tafiya ma zai yi sai ya danka ƙasar a hannun wani. Kuna gani fa kwanaki abin da ya faru, za a rantsar da Attorney General ta ƙasa, CJN. Bawan Allah nan yana Faransa, sai da ya dawo da kanshi, duk da vice president na ƙasar, ya dawo da kanshi ya rantsar da ita, sannan ya sake tashi ya koma. Kan ma a bari vice president ya rantsar da ita, wani al'amari nan gaba ya taso daga ai vice president yana da wata kima da daraja a wajenta. A wancan lokacin a Abdulaziz Yari Abubakar, shi ɗimbin mutanen kudu da arewa suke so ya zama Senate President. Duk da abubuwan da aka yi da roman kunna da aka yi masu, za a ba wani mukami kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, duk abin da aka yi na magudi, da ƙuri'a 9 kaɗai aka kada shi. To inda mun haɗa kai mun gano bakin zaren, mun fahimci karatun, to da wannan abin da yake samun mu a yau da bai same mu ba. Mu 'yan arewa, akwai wata jarrabawa da Allah ya yi mana: hasada ma juna, ƙiƙi juna.
Fatan bala'i.
Mene?
Fatan bala'i ne.
Fatan bala'i ma juna da sauran sharrurruka. Wannan ya sa duk yawan da muke da shi a arewa muna so mu zama irin abun da yara ke kira butar, ma'ana kashin baya. Idan muna so mu kwaci kanmu, mu yi kokowar ɗan Borno. Malam Abrahaman, ka yi haƙuri. Wani ya yi min tambaya, wai yaya kokowar ɗan Borno take? Suna kokowa ne da wani ƙwaƙƙwaran Bafulatani mai ƙarfi. Shi ɗan Borno sai ya riƙa cikin Bafulatani haka, ya zagaye jikin shi. Shi kuma Bafulatani sai ya sa kan ɗan Borno a nan, dukan kan shi yake, dukan kan shi yake yi. Su ‘yan kallo gani suke ɗan Borno ne zai kayi, tunda shi ya riƙe tsakiya. Suna kada shi ɗan Borno, kada shi ɗan Borno. Can Allah ya taimake shi, ɗan Borno ya cire kanshi ya koma gefe yana haƙƙi, ya ce kwatar kai ma arziki ne. To wallahi haɗa kai za mu yi kokowar ɗan Borno mu kwaci kanmu. To amma sai mun aje hasada gefe guda, sai mun aje ƙiƙi juna gefe guda, sai mun aje ainihin yi ma juna fatan sharri da bala'i. Lokacin da aka zo ana maganar ribibin siyasa da zaɓe da waye, wani ɗan siyasa, distinguished Senator Kawu Sumaila, aka yi fira da shi, ya ta ishara. Isharar da yake mana, yana nuna mana Senate President ya zama musulmi ya fi mana alkhairi fiye da mu ce muna da vice president musulmi. Aka kasa fahimtar wannan karatu. Mutane sun manta abin da ya faru tsakanin Atiku da Obasanjo yana vice president. Aka gefantar da shi gefe, in tafiya ma zai yi sai ya danka ƙasar a hannun wani. Kuna gani fa kwanaki abin da ya faru, za a rantsar da Attorney General ta ƙasa, CJN. Bawan Allah nan yana Faransa, sai da ya dawo da kanshi, duk da vice president na ƙasar, ya dawo da kanshi ya rantsar da ita, sannan ya sake tashi ya koma.
Kan ma a bari vice president ya rantsar da ita, wani al'amari nan gaba ya taso daga ai vice president yana da wata kima da daraja a wajenta. A wancan lokacin a Abdulaziz Yari Abubakar, shi ɗimbin mutanen kudu da arewa suke so ya zama Senate president. Duk da abubuwan da aka yi da roman kunna da aka yi masu, za a ba wani mukami kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, duk abin da aka yi na magudi, da ƙuri'a 9 kaɗai aka kada shi. To inda mun haɗa kai, mun gano bakin zaren, mun fahimci karatun, to da wannan abin da yake samun mu a yau da bai same mu ba. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Je ka zauna. Wannan ƙasa ta Najeriya, wata aya da Allah ya saukar, kai ka ce kan 'yan Najeriya Allah ya saukar da ita, inda Allah yake cewa Allah ya buga misali akan wata alƙarya. Wace alƙarya ce? Kanat aminatan mudma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Ana cikin haka, fa kafarat bi an'umillahi. Ta wannan dalili, fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misali akan wata ƙasa. Ita ƙasar a da kanat aminatan, amintacciyar ƙasa, mudma'inna, natsatsiyar ƙasa. A da sai ka taso daga Sakkwata zuwa Borno, idan ka gaji da tafiya a mota, kai shimfiɗa tabarma a daji, kai kwanciyarka, ga kuɗi a mota, ba ka tsoron 'yan fashi ko ɓarayi, sai dai tsoron naman daji kawai. Aminatan mudma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Arzikin ta yana zuwa mata ta kowane ɓangare. A lokacin fa ba mu da arzikin man fetur. Daga fata sai ƙwara, sai gyaɗa, sai kuza, sai koko, sai riɗi, sai kwalli, sai farar ƙasa. Wa'innan su ne tattalin arzikin ƙasar da ake alfahari da su a can baya, zamanin su Sardauna. Amma da su aka yi manya-manyan gadojin nan na Lagos, da su aka kafo man fetur ɗinmu. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wata rana ana fira da shi, ya ce ya san lokacin da Jidda fitilar kwai ake ajewa, Jidda ba lantarki. Ya ce harami ne kawai ke da lantarki. Ya ce amma ku duba, da yake suna da shugabanni masu amana, ku dubi yadda suka inganta ƙasarsu da tattalin arzikin ƙasan da Allah ya ba su. Wai shine wata rana ina wa'azi, wai sai wani ya daga hannu a unguwar Kana, "Akramakallahu, na ji kayi bayanin girgizar ƙasa can, na karanto aya wa kullan akhadna bi zambi. Akwai inda aka halakar da su da ruwa, wasu da iska, wasu da kaza, wasu da duka. To mu ni ƙasan nan na ga ba a mana girgizar ƙasa." Na ce, "Kai, ba a dutse bai ambaliyar wuta, ba a nitsar da wasu ba har yanzu duk ɓarnar da ke." Ce, "Kai, saurara da Allah." Na ce, "Ai mu Allah ya daɗe da gama yi mana girgizar ƙasa." Ya ce, "Ta wani ɓangare?" Na ce, "Allah ya haɗa mu da azzaluman shugabanni." Na ce, "Ai mu girgizar ƙasar da aka yi mana kenan." Na ce shi ne. Ya ce, "To malam, ran nan ka ba da fatawa, ka ce mu riƙa karanta Suratul Waqi'a za mu rabu da talauci. Ni kullum ina karantawa, har yanzu talaucin bai rabu da ni ba." Na ce, "Ci gaba da karantawa, kila inda baka karanta ta da yanzu kana kurkuku."